Tarkashi, wannan wace irin rayuwa ce? Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki a yankin jihar Sokoto, inda dai sai da suka kashe akalla sama da mutum 30 a wannan mummunar farmakin da 'yan bindigan suka kai, inda suka kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka sake laftawa manoma, ko kuma mu ce suka lafta wasu ƙauyuka guda 26 akan su biya ɗaruruwan ɗaruruwan dubbannin kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Ma'ana dai kowace ƙauye sai ta ba da wannan kuɗin kafin za a ƙyale duk wani manomi a wannan ƙauye ya je gona. Matuƙar idan kuma ƙauyen da suka sake ba su biya wannan kuɗin ba, kuma a kama ɗan ƙauyen ya je gona, to fa tabbas hukuncin kisa ne zai rataya a kansa, kamar yadda 'yan bindigan suka yanke hukuncin tare kuma da tabbatarwa. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Jama'a masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chatawa mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da yankin jihar Sokoto a garin Ungushi da ke ƙaramar hukumar Kebbe. Rahotanni daga jihar Sokoto sun nuna cewa wasu tarin 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai wani gagarumin hari jihar Sokoto, inda suka kashe mutane da dama. A cewar wani mazaunin yankin da aka farmaka, maharan sun ajiye babura a gaban masallaci kafin su tarwatsa masu ibada, sannan suka shiga cikin garin inda suka kashe mutane masu yawa. Wato da lokacin da 'yan bindigan suka shigo garin, farko a bakin masallaci 'yan bindigan suka fara ajiye baburansu, sai da suka tabbatar da cewa sun tarwatsa duk wasu masallata da suke sallah a wannan gurin, sannan kuma nan take ma sai da suka kashe mutane biyar a cikin masallatan. A kazalika dai gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito rahoton Giro 24 TV ta samu, ta rawaito rahoton ya ce bayan sun tafi, mazauna garin suka fara shirin birne waɗanda aka kashe, sai 'yan bindigar suka sake dawowa inda suka kashe wasu mutane biyu. Wato a lokacin da 'yan bindiga suka kashe mutum biyar, an je ana ƙoƙarin jana'izar mutane biyar ɗin da 'yan bindigan suka kashe. Hakan bai isa maharan ba, 'yan bindigan suka sake dawowa, sannan kuma suka ƙara kashe mutane biyu nan take a daidai lokacin da ake jana'izan wa'innan. Daga nan suka fara shigowa daga wurare daban-daban suna taribi babu ƙaƙƙautawa tare kuma da kewaye garin gaba ɗaya. Ya bayyana cewa mutanen da suke cikin gidaje sun gudu, yayin da wasu suka hau wani tudu da ke garin domin tsira daga harbin da 'yan bindigan suke musu. Sannan haka zalika dai wani mazaunin ya ce shi ma ya samu damar isa tudun ta hanyar tsallake gidaje, amma daga baya ya ji 'yan bindigar suna umartar mutanensu da su kashe duk wani namiji da suka gani, yayin da suka umarce su da su bar mata da yara kaɗai. Haka zalika dai gidan jaridar Sahara Reporters ta rawaito ya ce daga bisani maharan sun fara harbin mutane da suka fake akan tudu. Ya ce, na ga wasu daga cikin mutanen da suke tare da ni akan tudun an kashe su. Da ikon Allah na samu damar saukowa ta bayan tudun, na tsere zuwa wata gona inda na ɓoye, kamar yadda wani bawan Allah ya bayyana. A halin da ake ciki dai, mazaunin garin ya ce 'yan bindigar sun ci gaba da kasancewa a cikin garin har zuwa misalin ƙarfe 1 na dare na ranar Asabar kafin su tafi, ba tare da jami'an tsaro sun kawo ɗauki ko kuma 'yan bindigar sun fuskanci wata turjiya ba. Haka so gudanar da abin da suka zo aiwatarwa ba tare sun fuskanci matsala ba. Sai da suka sake dawowa da safe suka ci gaba da kashe wasu mazauna tare da yanka wasu. Wannan lamari, ku ji fa, 'yan bindiga sun kai hari na farko a masallaci, sun kashe mutane, an je ana jana'izar mutane, suka zo nan take a makabartan suka kashe mutane biyu, sannan suka ci karansu ba babbaka a garin har misalin ƙarfe 1 na dare. Sannan bayan suka tafi, sannan kuma da safe suka sake dawowa cikin garin suka ƙara kashe wasu mutanen tare kuma da yi ma wasu mutanen yankan rago, duk a yankin jihar Sokoto a arewacin ƙasar ta Najeriya. Ya ce daga baya ne jami'an tsaro suka isa yankin, lamarin da ya tilasta wa maharan barin garin. A cewarsa, mazauna garin sun koma Ungushi ranar Lahadi domin neman gawarwakin waɗanda aka kashe. Ya ce, yau wasu mutane suna gudanar da sallar jana'iza waɗanda aka kashe, yayin da wasu ke zagayawa suna neman wasu gawarwaki. Daga ƙarshe mun gano tare da kuma binne gawarwaki aƙalla sama da gawarwaki 32 waɗanda muka gano da kuma waɗanda muka binne, banda waɗanda ake ci gaba da bincika waɗanda ba gano su ba.
Muna ƙara kira ga gwamnatin Najeriya da kuma gwamnan jihar Sokoto da a ƙara ƙaimi, sannan kuma kawo mana ɗauki akan irin ta'addancin da 'yan bindiga suke afka mana. Sannan kuma haka zalika dai, idan muka koma yankin jihar Katsina, inda nan kuma 'yan bindiga sama da mutum 100 suka tafka ta'asa yayin wani hari a yankin jihar ta Katsina. Akalla mutane uku ne aka kashe yayin da wasu biyar suka samu raunuka bayan da 'yan bindiga suka kai hari garin Ɗan Sa Rai da ke ƙaramar hukumar Malumfashi da ke a yankin jihar Katsina a arewacin ƙasar ta Najeriya. Maharan sun kuma yi awon gaba da wata mata tare da satar dabbobi da ba a bayyana adadinsu ba a yayin harin da suka kai garin da misalin ƙarfe 5 na yammacin Juma'a a 14 ga watan Agus ɗin shekara ta 2026. Wani mazaunin yankin wadda ake kira da suna Shafi'u Umar ya shaidawa gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, ya shaida musu cewa 'yan bindigar sun iso ne akan babura kusan 50, inda kowane babur ke ɗauke da mutane uku, wato duk babur ɗaya yana ɗauke da mutane uku na 'yan bindiga, sannan kuma ɗauke da muggan makamai. 'Yan bindigar sun shafa kusan sa'o'i 5 suna gudanar ayyukansu na barna da ta'addanci a ƙauyen ba tare da sun fuskanci wata turjiya ba. Shafi'u Umar ya ce maharan sun riƙa shiga gidaje ɗaya bayan ɗaya suna kwashe kayayyaki da shaguna tare da razana mazauna yankin. A cewarsa, 'yan bindigar sun kuma kutsa cikin shaguna tare da kwashe wayoyin hannu, kayan abinci, tufafi da sauran kayayyaki masu daraja. Shafi Umar ya ce ana zargin harin na ramuwar gayya ne kan wani lamari da ya faru kimanin watanni 3 da suka gabata, lokacin da mazauna garin suka tunkari 'yan bindiga da suka yi yunƙurin mamaye yankin. Ya ce, tun bayan wannan lamarin muke rayuwa cikin tsoro. Wannan sabon harin ya yi kama da ramuwar gayya ne saboda mazauna yankin sun daƙile su a wancan lokaci, shi sa dai suka dawo da ƙarfinsu suka kawo mana wannan mummunar farmakin. An kashe mazauna garin uku a harin, yayin da wasu biyar suka samu raunukan harbin bindiga, an kuma yi awon gaba da wata mata. Ƙauyen Ɗan Sarai, wanda ke gabashin ƙaramar hukumar Malumfashi, yana da iyaka da ƙaramar hukumar Gwarzo ta jihar Kanon Dabo. Al'ummar yankin sun sha fuskantar hararen 'yan bindiga a shekarun baya, lamarin da ya sanadiyar kashe-kashe, sace mutane, satar dabbobi da kuma raba wasu mazauna da muhallansu. Sai dai kuma da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, wato DSP Sadiq Aliyu, ya ce zai tabbatar da bayanan sannan ya dawo da martani. Sai dai har zuwa lokacin kammala haɗa wannan rahoto, kakakin 'yan sandan bai sake tuntuɓar manema labarai ba, balantana ya yi musu wannan ƙarin haske akan wannan munanan ɗanyen aika-aika da 'yan bindigar suka aikata a yankin jihar ta Katsina. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar Sokoto, har yanzu 'yan bindigar suna nan suna cin karnukan su babu babbaka, inda ne suka gindaya wasu ƙauyuka guda 26, suka gindaya musu biya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, wanda kuɗin da wayannan ƙauyuka 26 za su haɗa, an kiyasta kuɗin zai iya harawa sama da miliyan 200, inda wasu ƙauyen aka yanka musu biya miliyan 2, miliyan 3, wasu ƙauyen 500,000, 700,000, wasu ƙauyen miliyan 1.5. Kowane ƙauye dai da irin maƙudan kuɗaɗe da maharan suka yayyanka ma kowane ƙauye a biya, muddin suna buƙatar a ƙyale su su je su cire amfanin gonakinsu. Duk wasu ƙauye da suka yin burus suka ƙi su biya kuɗin haraji ga 'yan bindiga, to idan aka saki aka kama wannan ɗan ƙauyen ya je gona, to ba tabbas ko a tafi da shi sai mazauna garin sun biya kuɗin fansansa daidai da kuɗin da aka yanka musu biya matsayin kuɗin haraji. Sannan fa idan suka biya wannan kuɗin, ba fa ƙyale garin za ba, a'a, za a ci gaba ne da kama 'yan garin har sai mutanen garin sun haɗa wannan kuɗin kuma sun kai na daban kafin 'yan bindigan su ɗaga musu ƙafa. Sannan wasu lokutan ma 'yan bindigan ko da an kai wannan kuɗin ba su suka ɗaga ƙafa ba. Kuma wannan abubuwan duk suna faruwa ne a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya.